Masu kallo, barkamu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan shiri na zamantakewa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya a koda yaushe a kowace rana. Mukan so kuma mukan ji daɗin kasancewa tare da ku, da fatan dukkanin inda kuke, shaguna, ma'aikata, gida, girki kike yi, tafiya kake, shago, kasuwa kake, muna fatan Allah ya sa a dace a dukkanin abin da aka je nema. Aisha Lawal Umar sunana, kamar kullum a tare da ni a cikin wannan shirin yau akwai Hajiya Fatima S. Doma, ma'aikaciyar gidajen rediyo a baya kuma 'yar kasuwa. Haka zalika akwai Aisha Umar Jajere, wacce ba baƙuwar fuska ba ne a gidan nan. Zamu taɓo batu mai matuƙar muhimmanci, sai ku biyo mu don jin yadda hira tamu za ta karke. Ina muku lale marhaban a karo na biyu. Fati.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau, da fatan mun same ku lafiya.
Ya kasuwa, ya iyali, ya noma?
Alhamdulillah.
Duka ana taɓawa.
Ah, duka ana taɓa.
Aishatu.
Na'am. Shatuna.
Yaya kasuwa ke ma ko? Ya kasuwa, yaya ba kya noma dai?
Na za a Ba na noma gaskiya, amma sai dai na gadin ɗin nan fa.
Eh, ana ɗan backyard garden, backyard ake cewa, yes.
Ina sha'awa. Ah, gaskiya yana da daɗi da at least za ka ɗan samu tumatir, alayyaho, musamman ma dai alayyahon ma.
Mi da me kike nomawa? Tumatir. Masu kallo, batun da muka shigo mu duba tare da Hajiya Aisha da kuma Hajiya Fati shine batun yanda sakaci iyaye sukan yi sakaci musamman akan tarbiyya, musamman a cikin unguwanni inda zaka ga yara ƙanana mata sukan yi yawo. Wasu lokuta ne ma ya kamata iyaye mata su hankalta su gani. Akwai lokacin da zaka ga unguwa ta yi shiru, zaka ga ko ana bukukuwa ko kuma an tafi masallatai, to sau da dama akan samu barna musamman a yara mata da ma yara mazan. Akan yi ta'adi musamman waɗanda aka yarda da su, wasu uncles ne, wasu 'yan uwa ne, wasu ma 'yan unguwa ne. Abin da za mu yi duba a kai kenan, da fatan za ku ji daɗin kasancewa da mu, ku ara mana lokacin ku kaɗan mu ɗan ce wani abu akan wannan batun. Fatima, bari mu fara da ke.
Na.
So kai tsaye ban san wane irin duba zaki wa wannan batun ba. Shin menene kike ga yake faruwa a wannan al'amarin? Sakacin iyaye yara mata ne ko kuma sakacin na al'umma ne ko kuma sakacin na 'yan unguwa ne? Wa ya kamata a ɗora wannan hakkin?
To madalla masu kallo, assalamu alaikum. Kamar dai yadda a koda yaushe muke faɗa za mu ce kuma a yanzu ma maimaita shi za mu insha Allah. Na farko wannan za mu iya kira kai tsaye akwai sakacin iyaye tunda su suke da hakki kai tsaye akan 'ya'ya.
Mm.
Sannan na biyu za mu ɗora abun shi ma akan kamar masu unguwanni da kuma maluma su ma da suke cikin wannan unguwannin. Akwai lokacin da ya kamata kamar yadda kika yi magana lokuta masu mahimmanci.
Mm.
Kamar misali da misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 na rana kenan na rana.
Mm. Na rana. Mm.
Wannan lokaci lokaci ne da gurɓatattun mutane suke tasirantuwa da wannan lokacin wajen yin ɓarna.
Mm.
Ta kama yara ƙanana wajen ci musu zarafi kama daga maza zuwa mata, duka za mu iya cewa yanzu duka maza da mata ba wanda yake tsira gaskiya.
Mm. Gaskiya yanzu ba wanda zai tsira. Mm.
Sannan irin ƙwace-ƙwacen waya da ake fama da shi, shi ma wannan lokacin lokaci ne mai kyau a gurinsu. Sannan bayan magariba, ko mu ce tsakanin magariba da isha'i, shi ma ƙafa yakan ɗauke.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan lokacin gurɓatattun mutane suna amfani da shi.
Mm.
Sannan wasu afuwan za mu yi amfani da wannan damar mu faɗa duk da abu yana faruwa. Kin ga lokacin da ƙafa ya ɗauke akwai wasu dattijai, wasu kakanni, wasu iyaye sun girma ƙarfi ya ja musu.
Mm. Gaskiya ne. Tsofaffi.
So suna amfani su ma da wannan lokacin.
Mm.
Kin aiki 'yarki a wannan lokacin a matsayinki na uwa. Baki mata wani nasiha ba, idan kika ga wani ya kira ki kada ki je.
Mm. In kika ga wani ya baki wa kar ki je.
Idan ya ce shigo ɗan shago kar ki karɓa.
Ƙwarai.
Idan ya ce miki zo mu je zan baki kaza zan aike ki, kada ki
Mm.
Kar ki je.
kuskura ki je. To iyaye mata a yanzu, mu a da gaskiya iyayenmu ko za ki fita an faɗi kalmar nan ya fi sau 20.
Gaskiya.
A yanzu kuma za a aiki yaro kai tsaye ya fita da gudu.
Gaskiya ne.
To waɗannan lokuta guda biyu ya kamata a ce musamman uwa ita ce makarantar farko ta sanya ido.
Aisha, ban sani ba zaki ko zaki duba ta wane fuska zaki duba mana shi wannan batun.
Na.
Ita ta ɗauko ta ɓangaren cewa mun ji daɗi ta ba da gwalagwalan lokutan da ya kamata iyaye da ma masu unguwanni su hankalta su gane cewa waɗannan lokutan ƙafa yana ɗaukewa wani lokacin ma kuma ba wai ko daren ba ne, gashi dai da ranar ne, amma da gaske duk da zan dawo in tambaye ta bincike ta yi, research ta yi, kuma ya aka yi ta coming up da waɗannan lokutan da ta faɗan. Amma kafin nan, a matsayinki na uwa kuma a fannin iyaye mata, kina ga ta yaya za su, a matsayinki na uwa mace, sorry, ta yaya kike ga iyaye za su fara gane cewa in an fara waɗannan abubuwan, ko a mace ko a namiji, yarinyarki ta fara shiga haɗari? Kuma ma shin ya dace uwa ko uba ko ma wane ne ku tura yaranku a cikin unguwanni, musamman a cikin gari ana yawan yin wannan, kiga yaran ma suna waje, suna an bar su sun fita, kai ku fita ku bar ni na sha iska ni ma, ke ma kin gaji zafi wani lokaci kina so sha.
Mm.
Shin hakan ma kina ga ya dace kuma daidai ne iyaye suna yi?
To kamar magana da kika yi na ƙarshe, bayan ma iyaye akwai waɗanda ya kamata su saka rawa wajen ganin tarbiyya ta inganta. To kuma gaskiya sai dai kash, wannan da ne.
Mm.
Wato yawanci yanzu makusantanka su ne suke yin ɓarnar da ake yi.
Mm. Sosai.
Ai wani can misali kin ga magana na faɗa miki, bincike ne ta nuna haka.
Okay.
Makusanta su ne suke ɓarnar da ake yi. Makusancinka, a'a misali kawu, a'a baffa, a'a wani maƙoci, a'a wani da aka saba da shi amintacce yana shigowa a aike shi, a kai ya je wani waje, a'a direban gida ne, a'a mai gadi ne.
Mm. Mm.
To waɗannan a duk cin zarafin da ake wa yara, be it maza ko mata, duk su suke yi. To kin ga me ya kawo haka? So da magana da kika faɗa cewa an yarda da su, su ya kamata su ba wa 'ya'yan tarbiyya amma su suke lalata su.
Mm, yadda ne.
To kin ga me ya kamata kenan a yi? Tarbiyya kamar yadda ake yi da ba ke kaɗai ɗin ba, to yanzu kusan an bar miki ke kaɗai ɗin ne.
Ke kaɗai. Mm.
Amma kuma I'm sorry to say iyaye dole tarbiyyar ta zama na mu kaɗai. Tunda yanzu iyaye ba ma son laifin 'ya'yanmu.
Kuma du?
Yanzu idan da zan ga laifin wance ta yi laifi 'yarta, na san ki na zo na faɗa miki sai ta ce ai ƙiyayya ce da sharri, sai ma ta ce ma ki daina zuwa gidan su wance ko kuma ki daina mu'amala da 'ya'yan wance ko kaza, saboda tana nema ta nuna kamar irin 'ya'yanta sun fi tarbiyya, kamar ni nawa ne ba su da tarbiyya.
Sharri kika mata. Mm. Ko baƙin ciki. Mm. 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 Gaskiya akwai wannan.
So kin ga da za ki kama ɗan maƙota ki duka, ki yi komai ki masa, amma yanzu ba ki isa ba.
Ki zane sosai. Ki hukunci in yayi laifi. Baki isa ba.
Za ta ce ai wato kina ganin gazawarta, ke ɗin wa kika fi?
Mm.
Kina nema ki nuna kamar ke kin fi, ke ya ma aka yi har kika kama ita tana da laifi, 'yarki ba ta da laifi.
Gaskiya.
Wallahi yanzu mata da yawan mun kika tara kaɗan ne suke da laifin 'ya'yansu. To kin ga me yasa ba za a ga ba daidai ba? Dole za a ga ba daidai ba.
Haka yake takwara, za a ga ba daidai ba. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Masu kallo, a fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan zangon a cikin wannan shirin. Kada kuma ta kuna da ruwa da tsaki a cikin wannan shirin. Za ku iya turo mana maudu'ai ko kuma ku turo mana tambayoyi a kafofinmu na sadarwa kamar yadda kuke gani. Muka dawo ko kuma wani karan insha Allah muka zo za mu amsa tambayoyin ku kai tsaye mu kuma ji daga gare ku a dukkanin abin da kuka turo. Bari mu je hutun rabin lokacin, jin kaɗan shirin zai ɗora, a dakace. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika kunna kuka kunna shirin zamantakewa ne inda muke tsaka da tattaunawa da Hajiya Fatima S. Doma da kuma Aisha Umar Jajere akan tarbiyya da kuma rawar da iyaye ba mace ba ba namiji ba ya kamata su taka wajen ganin an gudu tare an tsira tare, da kuma matsalolin da sukan haifar ko kuma suke shafan wannan zamantakewa musamman ta yanzu, da kuma yadda iyaye ya kamata su hankalta, inda Fatima ta ba da wasu gwalagwalan lokuta da ya kamata iyaye su hankalta da su a cikin unguwanni da sauransu. Bari mu dora daga yanda muka tsaya. Fatima, barkanmu da dawowa.
Barka dai Malama Aisha.
Ɗazu ki mun na ɗan wannan ɗinki a inda kika zo ba da wani gaɓar.
Na'am. Na'am.
Na ga kamar kina so ki shiga matsi ko maganar masu unguwanni ne da sauransu, ban sani ba ko a nan muka kika tsaya.
Na'am. Na'am. Eh, duk dai ya danganta da yanayin kulawa.
Mm.
Kin san aka ce gyara kayanka baya taɓa zama sauƙe mu raba.
Sosai.
Lokuta kamar yanzu idan kana tunanin kai ka gyara naka, ka ajiye su a gida, kana ta musu tarbiyya, idan na maƙocinka bai samu wannan tarbiyyar ba ana samun wannan ƙalubale sosai.
Mm. Mhm. Bai gyaru ba. Sosai.
Shi yasa ya kamata a ce idan ka yi naka to kai ma ka ƙara sa ido a na wani.
Ka taya wani ma yin nasa.
Ka taya wani ya yi, sai ka ga Allah ya taimake ka akan dukkan abin da kake so, kuma sai ka ga an samu natija da yardar Allah.
Mm.
Kin ga mai anguwanni, ya kamata a ce masu anguwanninmu duk da suna yi gaskiya muna kira da su ƙara.
Masu. Mm.
A ƙara saka ido gurin waɗannan lokuta da muka yi magana kamar daga sallar azahar zuwa la'asar, kamar daga sallar magariba zuwa isha'i.
Mhm. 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 Mm.
A saka ido akan cewar ana samun gurɓatattun mutane suna amfani da wannan damar suna cutar da yara.
Suna shigowa unguwa.
Kin ga musamman
Meye ne ma meye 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 ma'anar Ɗaukan waɗannan lokutan?
Eh, waɗannan lokutan ko?
Waɗannan lokuta lokuta ne wanda lokacin unguwanninmu suke zama cikin shiru, musamman motsi yana yin ƙaranci a cikin unguwanni.
Okay.
Da ki ga idan har sallar an riga da an yi sallar azahar, za ki ga ƙafa ta ɗauke tit, za ki ga kina yawo ehen da ɗan sauƙi.
Mm. Gaskiya tana ɗan sauƙi.
Sannan idan aka yi magariba shi ma da sauƙi. Lokuta ne da muka sani kamar na cin abincin dare, wasu gaskiya ba a cika fita ba, sai kuma an zo sallar isha'i sai ki ga an ci gaba da wasu harkoki zuwa kuma kafin a ce an kwanta.
Mm.
To waɗannan lokutan kin ga idan a matsayina ni na uwa, ni gaskiya daga an yi ma magariba bai kamata a ce yara sun fita ba, da mace da namiji duka ke zaunar da su a gida.
Mm. Ba ka aikan yaro ko mace ko namiji.
Gwara a ce mahaifi ya fita ko kuma ke da kanki mahaifin ya miki izini ki fita in ya zama dole ki fita ki je ki yi in ba 'yan aiki.
In ya zama dole in ba ɗan aike.
Amma in akwai 'yan aiki ko kuma da rana, dukkan wasu uzururrukan ku ya
Gaskiya ne.
Ai a gama ba.
kamata a ce a yi a gama saboda kaucewa wannan gudun matsalolin. Akwai cin zarafi da dama wanda ba sai an kama sunansu ba. Idan kika tarar da 'yarki da shi, ya za ki ji? Idan ka tarar da ɗanka da wannan abun, ya za ka ji? To amma kafin a je ga wannan aikatawan ya kamata a ehem akwai sosai an yi sosai ma.
Aikata shi. Akwai rawan da zaka iya takawa. Kuma gaskiya aka yi an yi fa baka da wani kuma zai iya faruwa da kowa.
Haka ne.
Zai ai akan kowa yake. Kar ka ce wai ai ni gidana akwai tsaro, akwai ina.
Mm. Mhm.
A'a, Allah shi ke da tsaro.
Mm. Amma dai a ɗauki matakan.
Kuma sannan ya ce a ɗauki matakai mu kuma kare kanmu.
Mm. Gaskiya ne Fatima.
Sannan kuma mu duba mu gani insha Allahu rabbi idan kika tashi kika yi wa gidan wasu kina ba da tarbiyya, sai kiga Allah ya tsare miki ya kare. Ba tsimi ba ne, ba dabara.
Abin da ba dabara ba ne, eh, abin da ɗazu Aisha ta ɗauko maganan tana cewa da ne ake zaka ga ɗan wani ka kai masa hukunci, zaka ga ɗan wani ka tsawatar mishi, zaka ga ɗan wani ka horas da shi akan laifin da yi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To idan muna ta tafiya kuna ga a wannan gwadaben na cewan ba za ka yi ai ni ina ga akwai wanda ko da ba za su daina miki magana, ko da akwai wanda za su daina mu'amala da ke, kai in ka san saboda Allah kai kuma ka san saboda gyara akai, kuma kai ma fa in an maka in ba za ka jawo shi ba.
Ya kamata kai. Mm. Gaskiya.
Dan mostly abin da yake faruwa da mata shine ke ba za ki so a yi ma 'ya'yanki ba, amma ke za ki so ki wa 'ya'yan wasu.
Mm. Na. Na.
Gaskiya ne, haka ne da wannan dan wannan takwara yawanci gaskiya ba ma son gyara. Ai ba wai ma wanin ba ne ba, yawancin mu mata ba ma son abin da za a ce wai dan ɗanki ya yi laifi an zo an faɗa.
Mm.
Sai ki ga kamar wani nakaso ne a fannin tarbiyyar da kike ba wa 'ya'yanki.
Shine. Mm.
Mm.
To amma fa akwai wani hanzari ba gudu ba. Duk magana da ake ta tarbiyyan iyaye ne, ta laifin wane ne, ta duk fa abin da zaki, akwai wani abin da iyaye guda ɗaya muke manta shine jan 'ya'yanmu a jiki.
Mm.
Mm.
Akwai magana da kika tambaye ni ɗazu ban kai ga amsa ba kika tafi hutu na cewa yaya zaki ma fara ganewa idan ɗanki ya zama victim a irin wannan abin
Mm.
Mm.
kafin magana da ta faɗa har ya ci jikin yaro.
Mhm. Cin jiki yake.
Yanda zaki ki gane shine idan har kina jan 'ya'yanki a jiki.
Ƙwarai da gaske.
Mm.
Idan har za a ce 'ya'yanki za ki dinga ware wani lokaci, in kuma baki samu dama kina ware wannan lokacin ba, to ya zama na 'ya'yanki ko da a lokacinki da kike da shi ɗin suna iya gaya miki
Mm. Mm.
Gaya miki damuwansu.
duk wata magana.
Mm.
Akwai wata fa yarinya da aka ce a makaranta yara suka ce ta fara period sai ta fara kuka.
Mm.
Sai ta fara kuka, tana ta kuka wai kawai ta ga jini bata san
Saboda ba awareness,
Ba sanar da ita ba.
menene ba.
uwar bata san
Mm.
Saboda uwarta bata ja ta a jiki ba,
masar
Mm. Sosai.
kuma maybe idan ma uwar ta mutu ko kuma an rabu ko wani abu ya faru bata dai
bata samu wanda zai
Mm.
samu dai an ja ta a jiki
ba counseling
Sosai,
ba.
ba.
sosai.
To kullum muna yawan faɗa iyaye ki sani idan baki ja aiki a jiki kin gaya mata ba, idan baku ja ƴaƴanku a jiki kin gaya musu ba, al'umma za su gaya musu in a wrong way.
Babu. Na.
Mm, sosai ma.
Sosai, sosai.
Yanda ba kwa son a faɗa musu zai su za su
Mm.
Kuma za su ɗauka.
sani. Kuma yanzu iyaye ya kamata mu sani, yes, akwai wannan kunya ta al'ada
Kuma ya zo ya
Mm, ai yanzu an daina.
da abubuwa ɗin akwai. To yanzu ya kamata ki yi haƙuri ki ɗan janye wannan, ki ɗan shigo da zamani, ki
na.
Mhm.
ja 'ya'yanki a jiki ki dinga gaya musu in an taɓa ki waje kaza kaza ne.
Ƙwarai da gaske. Na.
Sosai.
In kawu wane ba ƙanin baba wane ƙanin mama wane ɗan unguwa wane wanda kuke
Mm.
Kin san dama akan yi ɗan amfani da ɗan
aike wane ya taɓa miki wuri kaza
Wannan
abin da su yaran suka rasa.
ko ya maka wuri kaza.
Wani ɗan lemu, wani ɗan
sai a masu a rinƙa ba su tabbas.
Sai ai maka
Mm.
kayan, kin san yaro dai ko yana da shi a gida wani lokaci sai ki ga sai ya je wani waje in aka bashi.
shine ko yana da shi a gida ko kalan nashi ja ne a gida,
Mhm.
Zai karɓi wannan
in ya fito waje ga
Zai
tabbas.
blue sai ya je yana sha'awar.
iya karɓa.
To amma me in kika kwatanta mai cewa da akwai abubuwa da ake yi.
Muna ta kullum Aisha ban tare ki ba, muna ta maganan tarbiyya ki ja 'ya'yan, shin mace ce kaɗai ya kamata ta ja 'ya'yanta a jiki?
Har namiji takwara ki ga gidaje da yawa da suke maza ne ma suke wa 'ya'yansu wanka ba, amma in suka kai wani lokaci sai su daina sun suna yara.
Mm.
Maza ma akwai masu jan 'ya'yansu a jiki.
Akwai.
Kawai dai idan Allah bai azurta ka da wannan ba, amma mata da yawa da Allah ya azurta su da irin waɗannan mazan suna gani wani namiji
Mm.
Sosai ma.
wallahi daga Mangariba ta yi ko kuma daga ya tashi daga gurin aiki ba inda yake zuwa, baya zuwa
Gida zai dawo wajen iyalinsa.
Mm. Sai cikin iyalansa.
majalisa, bai zuwa wurin abokanaye, bai zuwa wani wuri kallon ball, bai zuwa, wallahi gidansa zai je kalli ball ɗin da iyalinsa.
Na'am. Mm.
Sosai.
Na'am.
Kuma ita ma matar ta sani in yana so ɗan yi nishaɗi za a bashi lokaci zai yi da iyalinsa, komai dai akwai fahimtar juna.
Ƙwarai da gaske.
To amma rashin fahimtar juna shi yake koran namiji ya je waje je ya nemi abin da zai yi
Mm. Kuma akwai lokutan ma
Biki gaskiya ne. Bari
a waje.
yanzu.
mu dan Fatima ya haƙuri, bari mu dan sake ɗaukan hutun rabin lokaci.
Mm. Na'am. To shi kenan.
Idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallo, da fatan kuna jin tattaunawa, kuna jin daɗin tattaunawa da muke. Wai gyara kayan Hausawa suka ce bai zama ai sauƙi mu raba ba, tunasarwa ne, mun san dukkanin ku kun sani. Muna ɗan matashiya ne akan abin da kuka sani kuma mu tunatar da ku. Bari mu dawo daga hutu insha Allahu sai shirin ya ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu kika kunna ko ka kunna, ina tsaka da tattaunawa da Aisha Umar Jajiri da kuma Hajiya Fatima S Doma a cikin wannan shiri na zamantakewa, inda muka ɗauko batun tarbiyya musamman ga yara mata da kuma yara maza da gwalagwale lokacin da ya kamata iyaye da kuma 'yan unguwa da al'umma duka su hankalta wajen ganin sun tallafa ma tarbiyyar 'ya'yansu, musamman wajen aikansu ba ta barkatai musamman a cikin unguwanni. Bari mu ɗora daga yanda muka tsaya.
To,
Fatima, barkamu da dawowa.
Mm. Yauwa, barkan mu dai.
Aishatu.
kin san takwara akwai maganar da ban ƙarasar ba.
Eh, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri sai na ji daga bakin Fatima sai in dawo sai ki
Ina so, eh, to, to
Na'am.
ƙarisa.
shikenan daidai ne haka.
Mm.
Na ga tana ta shiga maganan ki, tabbas tana da abun faɗa.
Eh, gaskiya ne.
Fatima, ban sani ba, ba zan tambaye ki ba, zan
Mm. Na'am.
Mm,
so ki ɗora abin da kike so ki faɗa duk da akwai tambayar da nake so na miki.
A cikin maganar ita Aisha zan ɗora.
mm,
Mm.
Akwai lokutan da ya kamata a ce uwa, ita kanta uwa ta ware saboda 'ya'yanta.
Mm.
Kamar yadda Aisha ta faɗa, so ƙauna shi yake saka duk wata tarbiyya da kika ba wa 'ya'yanki ya zauna a ƙwaƙwalansu.
Mm. Mm.
Musamman na farko za mu iya amfani da dare lokacin kwanciya.
Mm. Mm.
Lokacin kwanciya lokaci ne da duk abin da kika karanta wa 'ya'yanki zai zauna a ƙwaƙwalwarsu da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Zai zauna. Gaskiya ne.
Sannan idan aka yi sallar asuba,
mm,
Mm.
in aka yi sallar asubahi za ki zauna da yaranki, lokaci ne da za ki ba su dukkan wani karatu da kike so ya shiga ƙwaƙwalansu da yardar Allah. Lokaci ne masu kyau guda biyun nan.
Gaskiya ne.
Kin ga idan aka zo kwanciya sai mu ga kamar cewa wai turawa ne suke wannan, a 'yan ƙarya ne kaza,
mm.
Tatsuniya, mm.
ai ta tatsuniya wa yara, ana musu tatsuniya, ana ba su tarihin abubuwan da suka faru musamman na rayuwarka kai uwa.
Gaskiya.
Zaka ce na sha wahalar kaza, kin ga ba a kaza.
Mm, mm.
A yanzu ba kunya gaskiya tsakaninki da ɗiyarki mace har ma namijin.
Gaskiya.
Saboda za ki ga namiji shi ma ba a gaya masa wasu abubuwa, amma akwai almuhim da ya kamata ɗa namiji shi ma dole ya sani.
Dole ya sani.
To uwa fa ita ce makarantar farko, uwa likita ce a gidanta. Sannan kin ga uwa ita ce makaranta. Idan ta fara ba da wannan tarbiyyar sai ta tura wa malamai su ma nasu.
Mm.
To waɗannan lokuta guda biyu muna kiran iyaye su mai da hankali akai, za su ga sanji a rayuwar 'ya'yansu.
Gaskiya ne.
Sannan kika zo musu nasiha, ki dinka gaya musu cewar wata ran babu ni zan mutu. Idan
Mm.
Ya dama.
na mutu ya za ki ji a cikin ranki?
Mm.
Sannan kuma idan kina kaza, shekarunki yanzu 12, akwai abin da zai zo miki kamar na kaza da kaza da kaza.
Shekara kaza, shekara kaza za ki ga canjin kaza.
Dole ya kamata uwa ta karanta wa 'yarta wannan. Mu musulmai ne, akwai kuma Kiristan su ma wanda su ma suna faɗa wa 'ya'yansu.
Irin nasu. Mm.
Musulmai su ma suna faɗa da addinin Kiristanci dukka guda biyun nan ba wanda baya ba wa 'ya'yansu tarbiyya.
Addinanmu guda biyu. Mm. Gaskiya ne.
To ya kamata a ce uwa kada ki wasa da lokacin ki. Waya ta hannu yanzu tana ɗauke mana dukkan lokutanmu masu muhimmanci wanda ya kamata a ce mun zaunar da 'ya'yanmu mun tattauna da su.
Gaskiya. Muhimmanci. Mm.
Sai ki ga uwa tana kuka, wayyo Allah, kaza ya faru. Mahaifin nan fa mu musu uzuri. Akwai wanda in ya dawo ɗan mintuna 10, 20 yake da shi, akwai son hutu.
Kin san ni inda nake so finally lokacin namu zai kare mu dan makalla shine yanda tarbiyan yaran ta koma waɗannan duk abin da zaki gaya musu maganar Allah yawanci sun san shi a social media, sun gan shi a wayoyin hannunsu.
Na. Na. Mm. Na.
Sosai ma.
Na.
Zaki sha mamakin yara ne a ɗan shekara 7, 8 in ana kallo zaki gan ana wasu ɗan scenes da ba da sai ki ga yara suna kau da ido, wai har sun san, kin
Mm, mm. Sun
Na sani.
gane, sun riga da to amma
riga da sun sani.
Ai suna
Mm.
ji a bakinka a
magana da junansu.
Mm.
matsayinka kamar yadda kika faɗa na malaman farko, zai fi zama kuma zai fi tasirantuwa a wajensu.
Na uwa, na'am. Mm. Sosai, sosai. Mm. Tunda da salo za ka yi amfani da wannan maganar. Wannan kuma ganin shi suke yi, ba su tabbatar da abin zai
Sosai ma.
Abin da haka yake ko ba haka yake ba.
faru ko kuma ba zai faru ba. Na.
Ɗazu Aisha kin so ki ce wani abu?
Wato dama abin da nake so na ce, duk wannan tarbiyyar da za mu ba 'ya'yanmu fa yanzu dole sai mun facing ɗin reality. Gaskiya me ke faruwa shine maganan wayoyin hannu.
Shine inda
Idan na ba wa yaro na waya, ke in kika hana naki ɗan za su zo
Mm.
zai su haɗu.
su haɗu.
Sai a ce ai kai ba a baka waya ba, ni an bani.
Ƙwarai da gaske.
Sai ya dinga mai abubuwa irin na yara. To kai da ba a baka waya ba ma, kuma kin san yaro sai ta bin ɗayan a gindi a gindi, dan Allah mu ɗan danna, yana mai wulaƙanci.
Mm. Mm.
To sai ke ma yaro ya zo ya matsa miki ki bashi wayar. To idan mun ba 'ya'yanmu waya, kada mu manta mu dinga bibiyan wayoyinsu.
Sosai.
Sosai ma.
Komin yaya, komin yaya ki dinga bibiyan wayoyin hannun 'ya'yanki, saboda wallahi tarbiyya yanzu yanzu tarbiyya ta koma wannan wayar.
Unexpectedly, kar ki bari ma su san za ki duba kan wayoyin. Mm.
Ki sai ki ɗauki shekara 10 kina ba yaro tarbiyya, a cikin awa ɗaya wani sai zo ya kwashe ma yaran ki hadda, ya zo ya cusa musu abin da ba shi ne ba, ko kuma a daɗe ana wani abin da ba sani ba.
Kina yin wani sati ɗaya sai waya ta rusa miki tarbiyya. Mm.
Kuma sai ki ga wayan nan tunda mun ɗauke ta ba wani tsada ba ne ita, ai za mu siya mu ba su, in sun fasa a sake ba su wani, amma ba mu sani ba tarbiyyar tana wannan wayar.
Mm.
Na'am.
Akwai yanda iyaye na yanzu masu tasowa irin mu za su iya fahimta idan yaransu sun fara, ba zan ce ba na son amfani da kalmar lalacewa, amma sun fara ɗan wasu abubuwa ta behaviors ɗinsu, wato yanda suke yi da sauransu.
Na'am. Na'am, akwai. Yanzu iyayenmu na mu a iyaye na yanzu akwai yan hanyoyin da za ki gane.
Mm.
Misali, idan kina zaune da yarinya da ta kai kamar shekara tunda daga 12 za mu ajiye.
Okay.
Daga 12 yayi sama. Akwai wata kunya da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wa ɗiya mace.
Gaskiya mace tana da kunya.
Sannan in kina magana da mahaifinta, za ki ga yanayin yadda yara suke. Akwai ba za su kalle ku ba, wata za ta shiga ɗaki da sauri.
Mm.
Ba za ta tsaya ba. Ya ki ga yaran da idan mace ta fara sanin wasu abubuwa muhimmai
Mm.
Marasa kyau.
na wanda marasa kyau, wanda ba bai kamata a ce wannan gaɓar ta sani ba, zan ɗan dawo baya kaɗan.
Ta sani a shekarunta. Mm. Mm.
Kin fahimta? Idan kin ga tarbiyya, ya sa na ce miki in dai zaki ba da tarbiyya mai kyau, ko da yarki tana da waya a hannunta yanzu misali, in ta zo tana ganin abin da ba shi ba ne, tunda karatu ne, za ta yi sauri ta tsallake shi saboda ta san abin a kwakwalwarta, ta san za ta zo wannan shekarun kuma ta yi na wanda ya dace.
Mm. Mm. Ba mai kyau. Ta dawo wajen. Mm.
Tunda a yanzu gwara ka faɗa mata kamar yadda muka faɗa a baya, kuma waya ki bata, ki sa mata tsoron Allah da nasiha, ki fito mata wannan, ki gaya mata kin ga a da za a ce in an taɓa wani private part naki na za akwai kaza, kai ki bari.
Mm.
Duka iyaye za su ce zaki ko hannunki namiji ya riƙe akwai matsala.
Mm.
Duka da ana ɓoye wannan.
Mm.
To yanzu 'ya'yan yanzu ba haka ba ne, sun san komai.
Mm.
So idan kika faɗa musu wannan abun, in tana riƙe da waya, idan wasu kallo za ta yi wanda ba su dace ba, za ta tuna nasihar da kuke mata da ke da mahaifinta, za ta kauce wannan.
Mm.
Idan kika ga yarinyar ki tana kina faɗa tana faɗa, ko kuma ana maganan manya ke da ƙawarki kuna tattauna, sai kiga tana tsomo muku baki a cikin magana, ai kaza.
To ta fara zuwa babu.
Kamar yanzu yadda wasu matan suka ɗauka kamar abun burgewa ne, wasu magunguna haka wanda bai kamata ba, suna ta tattauna a gaban 'ya'yansu, suna wasu maganganu, ki ga yarinya tana miyar miki da amsa.
Bai kam, a gaban yara.
To wallahi ki binciki wannan yarinyar.
Mm.
Ki bincike ta, sai kiga tana miki magana ido na cikin ido, tana miki magana cewar in kika faɗa ta faɗa ta ce ai kaza na gani, ai gidan su wane ma kaza ne, kauɗinta yayi yawa a gidanki ne.
Mm. To ba a gidan su wane ba ne. Ta ce kauɗinta yayi yawa.
Wato rawan kai ya ƙaru.
To eh,
Fatima, wallahi zan so mu ɗora a wannan gwadaben, amma lokacin ba zai ba mu dama ba.
ba a gidan su kowa ba ne, wallahi a gidanki ne. Na'am.
Wato ba a gidan su kowa ba ne, a gidanki ne.
Ina a gidanki ne, ki bincika.
Wallahi lokacin ba zai ba mu dama ba. Ina godiya da lokacin ku. Aisha, kina da kalmar ƙarshe a saƙon ɗaya ko a minti ɗaya?
To gaskiya dai kalmata ta ƙarshe abin da zan ce shine yanzu al'umma tarbiyya fa iyaye namu ne, ba wai na society ba ne kamar yadda aka sani da.
Babban aiki ne fa, wallahi babban aiki ne.
Yanzu tarbiyya ta ki ce maganan wai ki sakan wa 'yan uwanki tarbiyya ma bai taso ba. Ki tashi ki jajirce yanda kika haifi abu, responsibility ɗinki ne, ba na 'yan uwanki ba, ba na jama'a ba, naki ne, ki tsaya.
Alhamdulillah, muna godiya da lokacin ku. Hajiya Fatima, na ji daɗin kasancewa tare da ke.
To, ni ma na ji daɗin kasancewa da ku.
Allah ya dawo mana da ke mu sake ci gabawa akan wani batu. Aisha Umar Jajere, ina godiya da
To amin ya Allah.
Mun gode sosai mu ma.
lokacin ki. Masu kallo, duka duka abin da ya sawwaka kenan a cikin wannan shirin. Kada ka manta, kada ki manta, tarbiyya ne kuma batu ne da ya shafe ki ya shafe ni, kuma kuna da rawan da za ku taka a matsayin ku na iyaye. Da fatan za ku ɗan ji daga abin da shawarwarin da Fatima da Aisha suka bayar. Kada ku za ku iya turo mana tambayoyinku ko kuma maudu'ai da kuke so mu tattauna a cikin wannan shirin. Anan nake cewa Aisha Lawal Umar sunana, mai lafiya.